Shin wani irin siliki ne da ke iya wakiltar matsayin ƙoli a Sin? Tufa guda ɗaya mai darajar Naira miliyan 36? Dabarar saƙa ta gargajiya a maimakon na'ura ta kasance babban ƙalubale da na gamu da shi a cikin wannan shirin fasahar saƙa siliki ta gargajiyar ƙasar Sin a shirin Kwaɗon Baka. Silikin Yunjin na Nanjing, fasahar gargajiya ta ƙasar Sin da ɗan adam ya gada.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Kowa ya san cewa silikin ƙasar Sin ya yi fice tun a zamanin da. Shi yasa a yau muka zo birnin Nanjing domin ganin wani siliki na musamman. Me yasa wannan siliki yake na musamman? Dalili shine fasahar saƙa wannan siliki shine a matsayin ƙoli cikin fasahohin saƙa siliki na ƙasar Sin. Kuma a shekarar 2009, Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya shi cikin jerin al'adun gargajiya da ba na kayayyaki ba da ɗan adam ya yi gado. Sunan wannan siliki shine silikin Yunjin na Nanjing.
哇，这个多少钱？
这个是5980，这一套衣服是10万。
10万？
这一件是5万。
5万。
对。
Wow, 好看。Wannan rigar ta yi kyau sosai, gaskiya ina son ta. Bari mu ji nawa take. 多少钱？
29万8。
What? Ta ce wai yuan 290,000 da wani abu, kusan miliyan 30 fa kenan. Da farko na yi niyan sayan wani abu na silikin Yunjin, amma tsadarsu ta kore ni. Na san kuma kuna cike da mamakin dalilin tsadarsu. Yanzu za mu je cibiyar binciken silikin Yunjin na Nanjing domin ganawa da wani magajin al'adun gargajiya da ba na kayayyaki ba na ƙasar Sin, domin mu ga yadda aikin saƙar ke gudana da kuma dalilin tsadar kayayyakin. To ko za ka ƙara min bayani game da wannan madubin, menene amfanin wannan madubin a ƙasa?
这个织物呢是反面，正面在底下，这个镜子也能看到，防止它有一点毛病啊什么，就要及时把它处理掉。
Madubin na da tarihi sosai. A tarihin ƙasar Sin, akan samar da silikin Yunjin ne ga matan sarakuna kaɗai. Don haka, an hana masu saƙa silikin taɓa siffofin jiki. Dole ne su saƙa siffofin ta baibai. Suna iya ganin abin da suke saƙawa ta madubin. An ci gaba da raya wannan al'ada har zuwa yanzu.
这个颜色就是蚕茧丝抽出来以后，经过染色把它炼软，像我这个黄金打成薄，然后贴到纸上，然后用刀切出来的。
Akan zaɓi kayayyaki mafiya inganci domin saƙa siliki ga matan sarakuna. Wani lokaci akan ƙara zaren zinare yayin saƙa silikin Yunjin, ko ƙara gashin tsuntsun ɗawisu. Wani lokaci akan saƙa siliki mai launuka da zaren zinare da azurfa iri daban-daban. Shi ne dalilin tsadar silikin Yunjin, amma za ku gane muhimmin dalilin idan kuka ga wannan. Wannan masaƙa kamar yadda kuke gani tana da hawa biyu, akwai mutum ɗaya a ƙasa, akwai mutum ɗaya a sama. Akwai tarin zare a kwance a kuma tsaye, sannan kuma akwai wasu sanduna da dama da ake takawa. Wannan sanduna na yi ƙoƙarin in gane mai yadda ake takawa, amma na kasa ganewa.
拿温刀，拿这个，裁裁，OK，裁，这个不能反，这个金面要朝下。这样啊，对，慢一点，慢一点。哎呦，不行，靠边，靠边。
哎呦，哎呦， na gaji.
哎呦，不行，不行。
Ayo, no. Kamar yadda na ce, wannan aikin gaskiya yana da wahala. Ina na gaji, ba zan iya ba. Ina ganin zan lalata musu saboda na riga na ruɗe. 老师，你认这工作多少年了？
我干这个工作我接近20年了。
20年。 Da haka ba zai yi in koya a cikin yini guda ba. Ita ta ɗauki shekaru 20 tana gudanar da wannan aiki. Babu yadda za a iya koya a yau. 谢谢老师。
不客气，不客气。
Zan iya ba.
嗯。
Bye bye.
慢一点。
Fasahar saƙa silikin Yunjin tana da sarƙaƙiya ƙwarai. Don haka na gamu da babban ƙalubale bayan mun fara ɗaukar shirin. Duk da cewa an samu ci gaban fasahohin zamani, amma abu ne mai wahala a yi amfani da fasahohin zamani a maimakon fasahohin gargajiya. Bisa bayanin da Malam Joe min, sai na fara fahimtar fasahohin saƙa silikin Yunjin. Wannan wata siffa ce da ake saƙawa a kan silikin Yunjin. Idan a ce fasahar ɗinkin hannu ne, wannan kuma zane ne, za a yi amfani da zare da allura ne a ɗinka, wato a bi siffofin a ɗinka da hannu. Idan kuma wanda ake bugawa ne kawai za a buga hoton ne a jikin yadi. Amma ta yaya wannan siffa ke fitowa a kan silikin Yunjin? Kamar yadda kuke gani masu kallo, akwai launuka daban-daban akan wannan zane. Ta yaya waɗannan launuka suke fitowa akan silikin Yunjin? Ana amfani ne da zare. A jikin wannan zane kuna gani akwai gida-gida, an yi su gida-gida-gida, kuma kusan kamar a kowane babban gida akwai wasu ƙananan layuka. To waɗannan layuka su ne suke ba da alama ta waɗannan launuka. Kamar yanzu idan na ce a nan zan duba launin ja, daga ina zuwa ina ne za a sa launin ja, kamar daga 50 zuwa gida na 72, sai in duba a nan. Bari mu ga, ga 50 zuwa ina, zuwa 72 za a saka launin ja. Idan kore ne haka za a duba daga 22 zuwa 88 launin ja, sai a samu wani sanda kamar wannan a sanya. A haka za a ta canza launuka yadda idan aka zo ƙarshe za a samu siffa kamar wannan, kamar yadda ake fata. Masu kallo, ana ake fara cire siffa da launukan da za a saƙa wannan silikin Yunjin kafin a kai masaƙa. Idan aka ware launuka da sanda, a nan za a kawo tun daga can za a kawo sandan zuwa nan, inda a nan kuma za a yi amfani da zare, sai a ware su a cire sanda sai a kulle, ta yadda idan aka kai masaƙa ta nan za a gane, wato wadda ke sama idan ta ɗaga ita ce ke kula da wannan ɓangare. Idan ta ɗaga, kamar aka ɗaga wannan zare haka, an san cewa daga dama can nan, daga nan zuwa nan shine launin ja, sai ya amfani da launin ja. Idan kuma ta ko ya ɗaga wannan, an san cewa a'a wannan launin rawaye ne, sai a saka launin rawaye. A taƙaice dai sirrin saƙar silikin Yunjin na ɓoye a nan. Na san watakila ba ku fahimci yadda wannan saƙa ke gudana ba, amma gaskiya tsoffin da suka ƙirƙiro wannan fasahar saƙa sun cancanci yabo, domin abin burgewa ne matuƙa. Ana buƙatar zaren siliki 14,000 yayin saƙa siliki mai faɗin santimita 78. Dole ne a saƙa zaren siliki a daidai wurin da ya dace, ta yadda za a tabbatar da ingancin siffofin. Kayan saƙa na da tsayin benaye biyu na gini. Masu saƙa biyu suna aiki daga sama da ƙasa. Sukan kammala siliki mai faɗin milimita 5 ko milimita 6 kaɗai a kowace rana. Aikin na buƙatar haƙuri da ƙoƙari matuƙa. Birnin Nanjing cike yake da al'adun gargajiya. Silikin Yunjin ya kasance mai daɗaɗɗen tarihi da ake ci gaba da gado da kuma rayawa, wanda ke shaida wa mutane asalinsu da yadda za su yi gado, har ma da ƙirƙiro sabbin abubuwa yayin da suke ƙoƙarin samun ci gaba. A ƙasar Sin akwai irin waɗannan al'adu da dama da aka yi gado, kuma dukkansu suna daga cikin wayewar kan ƙasar. Shirin Kwaɗon Baka kenan na yau, sai mun haɗu a shiri da gaba.